To a 'yan kwanan nan mukan ta jin maganganu iri-iri waɗanda suka shafi abubuwa guda biyu. Na farko, cewar wato duk Najeriya babu gwamna Bahaushe, duk sai sauran ƙabilu, ko da arewa ko da garuruwan ma da ko kuma ce jihohin da suke na Hausawa ne. Sai kuma masu ƙoƙarin cewar Fulani sun zo sun yi wa Hausawa mulkin mallaka, su ne musu danniya, sun kawo musu tajdidi, wato an kawo jihadi. To duk irin waɗannan abubuwa suna damun mutane da yawa. Shine nake so na amsa tambayar wai shi wane ne ma Bahaushe ne? Shin wane ne Bahaushe? Wato ƙabilar Hausa tana da wani matsayi na musamman, kuma tana da bambanci sosai da yarurrukan duniya ma gaba ɗaya. Domin ga misali, yana da wahala Bahaushe ya iya zama Inyamuri, yana da wahala Inyamuri ya iya zama Bayarabe, ko Bayarabe ya zama Inyamuri. Amma abu ne mai sauƙi duk wata ƙabila, duk wani ɗan wata ƙabila ya iya zama Bahaushe. Abubuwa kawai da ake buƙata wanda ba Bahaushe ba ya zama Bahaushe shine na farko, ya riƙa jin Hausa kamar yadda ake cewa kamar jakin Kano. Na biyu, ya zama musulmi ne. Na uku, ya zama wato sunansa na musulmi ne. Na huɗu, ya zama ya rungumi al'adar Hausawa kacokan ɗinta. Na biyar kuma, a ce yana zaune cikinsu. To in mutum zai waɗannan abubuwa guda biyar, ko wane ne shi, kai ko ma jinsinsa daban yake da na Hausawa. Ai muna da ƙwararru ga misali da, amma daga kan iyayensu su kuma duk sun koma Hausawa saboda ba ma sa jin Larabcin, sun yi auratayya, don haka da wuya su rubuta maka cewa su Larabawa ne. Sun zama Hausa. So Hausa tana da wannan abin da babu wani yare a duniya da nake jin yana da wannan. Dan yanzu ko a wato ƙasashen Afirka ta Gabas, irin su Kenya, su Tanzania, su Uganda, da kusan kowa yake jin yaren Kiswahili. To duk yadda suka kai da jin wannan yare, ba za su sun kasa komawa ko kuma Swahili ba su koma sun zama Muswahili ba, wato 'yan ƙabilar Swahili. Amma nan ƙasar Hausa za ga in dai kana da waɗannan abubuwan za ka iya komawa Bahaushe. Kuma wannan ita ta sa da za ka ga duk wanda ya zo da yake a cikin gari, duk wanda ya zo Zaria, ya zo Kano, ya zo Gusau ne, ya zo ina ne, ai a cikin gari yake zama. Da ya zauna a cikin gari kuma shikenan sai ɗabi ɗabi'un Hausa, ya koyi Hausa, ya da al'adun da duka ɗabi'u dai na Hausa, shikenan ya zama Bahaushe. To abin ma da ya kawo wa wato Hausa cikas, wato wajen ci mata birki, shine da Turawan mulkin mallaka suka zo. Kusan mutane ne masu ci da rabe-raben kawuna. Daga da suka zo suka ga irin wannan, sai suka ce to bari su kafa unguwanni guda biyu. Ɗaya suka kira ta Sabon Gari. Duk wanda ya zo baƙo daga kudu, to ya daina zama cikin tsakiyar jama'a don kai ya zama Bahaushe ko ya zama Musulmi, sai a tura shi Sabon Gari. Sai kuma kafa Tudun Wada. Duk wanda ya zo ɗan arewa ne shi ba Bahaushe ba, sai a kai shi Tudun Wada. Amma kun ga cikin ikon Allah, yanzu wa zai je Tudun Wadar Zaria ko Tudun Wadar Kano ko ta Gusau ko ta wani gari dai ya ce 'yan Tudun Wada ba Hausawa ba ne? Sun riga sun zama Hausawa, kuma Hausa sun ɗauke su Hausa, su ma sun ɗauki kansu Hausawa. Don haka in ka je kana maganar ma usulan Tudun Wada ba ta Hausawa ba ce, sai ku faɗa. Kawai dai magana ce ta tarihi, shi yasa muke kawo wannan. Wato abin nufi dai, Hausa yana da wahala ka ce wane shi ne Bahaushe, saboda ganda-ganda ce, kuma da ka zarar ka samu waɗancan abubuwa guda biyar da na faɗa, shikenan ka zama Bahaushe. Kuma so waɗannan mutanen, irin tambayar da za a yi musu shine, shin waɗannan maganganu da suke yi, ƙaunar Hausawa ce ta sa suke yin waɗannan maganganu, ko kuma kawai son haddasa husuma ne, ko kuma shi Bahaushen ne yake kokawa cewar gwamnoninmu duka ba Hausawa ba ne?
Ai ba ji Bahaushen yana koka ba. Ko kuma Bahaushen ne yake koka cewar ina ma dai ba a zo an yi mana tajadidi, an ƙara ƙarfafa mana musulunci ba, ina ma mun ci gaba da zama cikin maguzancinmu. Bahaushe yana kukan wannan ne? Ko kuma su gwamnonin da ake cewa ba Hausawa ba ne, su ne aka ga a fili suna nuna wato kamar bambanci tsakanin ƙabilarsu da kuma Hausawa? Ko kuma a'a, ƙarshe, ko kuma a'a, su waɗannan masu irin waɗannan maganganun ko dai sayan su aka yi ne aka biya su a matsayin 'yan kore ko karen farautar waɗanda suke so su haddasa husuma tsakanin Hausawa da Fulani? Mu yi tunani.